Inda na da shakka kuna biye da mu sau da kafa domin ku ji abin da nake ɗauke da shi a cikin shirin Tokashi. Kamar yadda kuka ji a cikin kanan, lalle zan fara da wannan kudirin da shugaban ƙasa sa hannu kansa wanda aka wallafa a gidan talabijin jiya da dare. Idan kuna tune, an yi zaman taron muhawarar ƙasa wadda wakilai na jama'a mutum ɗaya ɗaya ɗan adam har 700 suka sadu, suka ɗauko dukkan magungunan 'yan Nijar, ra'ayoyin 'yan Nijar na ko'ina a cikin ƙasar nan tamu. Aka yi zaman taro na kwanaki inda aka yi raskwana, aka tsaye da ababe da dama wanda aka huddo kundin da aka meka ma shugaban ƙasa, wanda kuma ya sa hannu bisa kansa, wanda a yanzu tuntuni an fara tafiyar da ababen da aka ce a yi. Ɗaya daga cikin ababen da aka ce a yi aka yi fatar shine da aka tambaya, aka ce ma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya sa hannu bisa kan kudiri na sakin 'yan kaso wanda suke gidan yare, wanda suka tafi gidan kaso saboda al'amarin siyasa, da waɗanda aka zarga cewar sun so su yi juyin mulki, wato sojoji, da kuma tsofaffin ministoci da aka kama a lokacin da Cani ya yi juyin mulki, da kuma wasu ma da dama wanda suke gidan kaso wanda tun kamun ma shi Canin ya kama mulki, mulkin Muhammadu Isufu ya liƙe su, mulkin Bazoum ya liƙe su. Wannan ahwat ita ce shugaban ƙasa sa hannu bisa kanta aka wallafa a jiya da dare a gidan talabijin. Sunayen suna da yawa, kun ji su. Akwai waton hadda waton colonel major, akwai captain, akwai ajida, akwai capral, akwai sojoji galaba daban-daban daban-daban, karewa da karau, hatta da ministocin mulkin Bazoum kun ji su an sake su. To wannan ahwar da aka bada, kusan da cewa ba Cani bane, Cani ce mishi aka yi yayi ba da wannan ahwa, 'yan ƙasa suka ba shi umarni. Kenan mataki ne wanda 'yan ƙasa suka ce a ɗauka, shi kuma alkawali ya ɗauka, abinda kuka ce in yi zan yi. Bai ɓata lokaci ba. A yanzu da nake magana, a wurare da dama ana murna, wasu wuraren akan yi comment bisa kan wannan al'amari, bisa kan wannan saki da aka yi. A ganina wannan abin alfa'ari ne wanda a yau da muka tashi da safe ya kamata mu yi murna. Yau dukkan 'yan Nijar ba wanda za a ce ba a bukata a bisa kan wannan tafiyar da muke. Waton dukkanmu gwagwarmaya ake saboda ƙasar nan. Mu yi ƙoƙari mu kama ma ƙasarmu, mu duka 'yan Nijar, da wanda suke murnar juyin mulkin da aka yi da wanda ba su yi murnar juyin mulkin ba. A yau dai sai a karbi kadara kawai, shi kenan, mu kama ma wannan gwamnati. Sabilin haka ne a ganina alheri ne babba, babban farin ciki ne, saboda yawancinsu duka magidanta ne, dukkansu suna da mata da iyali, yara. A sheko yau irin fara'ar da ke akwai a gida, uwar gida tana murna, yara suna murna, wannan alheri ne. To amma da yake ni magana ta ni kaɗai ba za ta isa ba, ina nemi taimakon 'yan uwa 'yan gwagwarmaya. Za ni farawa da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya da ke maganganu wani lokaci, shi yana ba da ra'ayinsa kwarai, wato shine Malam Hashimu Bugobiri, yana cikin jihar North Carolina, Caroline du Nord muke cewa anan. Tsakanina da shi, wato jihar da yake ciki da wadda nake ciki, sai ka yi awa 6.5, awa 7 kana tuka mota kafin ka je ƙasa ɗaya. Amma to wannan shine wato sauti na na farko. Malam Hashimu, ka ba da ra'ayinka bisa kan wannan abin alfahari da ya samu.
Malam Ataka, na gode, kuma ga sako nake son in aika ma bisa ga wannan abun alferi da ya same mu na haɗin kai mu 'yan Nijar gaba ɗaya. Menene abun alferi? Muhawara da aka kiranyo ta ƙasa, 'yan ƙasa suka wakilce mu wajen mutum 700, suka tai da sunanmu da yarda Allah kuma da sunan ƙasarmu, kuma suka wakilce mu, kuma ma amince da duk ƙudurin da suka tsaida.
Da suke tambaya waɗanga sojoji da suke bisa karagar mulki masu albarka, masu ƙamnar Nijar da Afirka da musulunci da baƙar fata. To sai mu yi ma Allah godiya. Duk mutum malam ataka, duk mutum musulmin ƙwarai mai fatan alheri bayya fatan wani ya faɗa matsala bai yi mai addu'a ba. Duk musulmin ƙwarai nake magana. To don wannan yadda suka wakilce mu, mu muka tura su da sunan mu suka tafi, mun yarda. Matakin duk da suka ɗauka, suka ba da shawara, suka yi takardu, suka sa hannuwansu, idan gwamnati ta bayyanar da shi, to abun farin ciki ne, abun alheri ne gare mu 'yan Nijar waɗanda ke kishin Nijar. Waɗanda bayan Allah da aka kama, kai ban ce ba su da lahi ba, ban ce ba su da lahi ba, akwai masu lahi kuma akwai waɗanda an tsane su ne aka kuma da Allah ya ɗora musu wata ƙaddara aka rufe su gaggayar ba saba wasu, wasu kuma sun yi lahi. To kuma lahi shi tudu ne, kana iya take naka ka cinkai na wani. Duk muna da lahi mu 'yan Nijar, babu wanda za ka tuntuɓa wanda bai da lahi, saboda daga ƙin gaskiya sai ƙin Allah. To abin da ya sani Hashimu nake wagga magana, duk wagga ce ku ce da za a yi na bayan an sako waɗanga bayan Allah, to mu maida shi alheri ga ƙasarmu da mu 'yan Nijar, abun alfari. Saboda me yasa alfari muke da shi? Lalle shari'a tana nan za ta girkuwa kuma da gindinta, amma duk wanda aka yi ma ahuwa ya tabbata 'yan ƙasa suka nemi a yi mai ahuwa, kuma shugabanninmu masu shuraren magana 'yan ƙasa suka yi musu ahuwa, to ya kamata idan ya tafi gida ne cikin iyali, duk irin wani abu da ke gare shi wanda bai da kyau, ya roki Allah ya maida shi mai kyau da ƙasar nan tamu. Kuma na ji daɗi sakowar da aka yi musu, saboda ba mutane ba ne waɗanda suka gudu suka ce a kawo mana yaƙi a kashe mu gaba ɗaya da mu da sojojinmu da uwayenmu da ƙannenmu da ɗiyanmu. Sun yi lahi ga waɗanda adda lahi, amma ba mu za mu hukunta su ba. Kotu tana nan, akwai hukunci na kotu. In ma kotu ta yi musu gyara, to hukunci na Ubangiji shi ba a iya sauya shi. To alhamdulillahi, yan uwa masu albarka, mu gode ma Allah, muna son zaman ƙasarmu lafiya Nijar, sai da haɗin kai. Su kuma waɗanga da aka sako, su wa Allah, su wa annabi, su kama mai kokowa ƙasar nan ta girku ta zamna lafiya. Arzikin da Allah ya ba mu cikin ƙasar nan, mu yi ƙoƙari a hiddo shi, 'yan Nijar su wadata, amma sai da haɗin kai. Ko ta yi ma mutum zahi, in ka duba gaba, in kai mai lisahi na gakka yi kwantan wani ya yi ma abu ba daidai ba, abin da a tsakaninka da wani wannan tsakaninku. Kuma wanda ya ma ƙasa lahi, in ya tsere ma hukunci na duniya, bai kuma tsere ma hukunci na Ubangiji. To don wannan ina kira da magoya bayan su suna cikin farin ciki, mu ma muna cikin farin ciki, mu da muka san zaman lahiyar ƙasar Nijar shine zaman lahiyar mu gaba ɗaya. To don wannan muna cikin farin ciki da yarda Allah, kuma mun ji daɗi, kuma muna ƙara jin daɗi. Insha Allahu, roƙonmu da magoya bayan su da su ɗin da aka sako suka koma cikin iyalinsu, su kama a yi ma ƙasa aiki, a yi ma ƙasa kokowa, gas su gibi ko an yi musu wani abu ko sun yi ma ƙasa wani abu, a'a, su yi tsakani da Allah, su kama a girka ƙasa ta uwaye da kakanni da ɗiyanmu da jikokinmu a cikin Nijar ta ginu kamar yadda ƙasashen duniya suka gine. 'Yan Nijar suna gudane-gudane ko da yaushe saboda neman abincin baki.
Na gode, Hashimu Bagobiri. To, na tuntubi kuma Alhaji Bubakar Musa. Na ce Alhaji Bubakar Musa, ina ji ba bakonku ba ne. Wani kanina ne wanda muke kusan gari guda, saboda minti 45 ke tsakanina da gidansa, wanda kulliyomin kun san yana da shirye-shirye Da ake wallafawa a kafofi daban-daban bisa kan Hausar mu TV da sauran kafofi. Alhaji Bubakar Musa yana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda ƙanina ne, shi ma dai kamar ni tashi ne ya kawai wata safiya ya sa kansa a cikin wannan gwagwarmayar da ake ta waton ganin ƙasar mu ta samu 'yancin kanta. Alhaji Abubakar Musa yana da shiri wanda lokaci yake fitowa yana yin al'amarin siyasa, yana abu ya ƙure ƙwarai bisa ababen nan. Kun san kuma shirin nashi, sai ku yi ƙoƙari ku dinga tarbansa a cikin shiri daban-daban da yake yi. Saboda kamar yadda na gaya muku, wani aikin mun sa kanmu, mun sa kanmu ne. Alhaji Bubakar Musa yana da gidan shi Amurka, yana zaman shi a gidan shi, yana da aikin shi. Kenan ba mutum ba ne wanda ke kan titi ko kuma ya fito kawai yana gangami saboda a kama masa. A'a, mulki ne muka gani wanda mun yarda da shi, kuma mun ga mutum bawan Allah da ke jagorancin wannan mulki wanda ya sa ransa gaba, rayuwarsa gaba, domin ya ga ƙasarsa ta fita daga cikin bautar da take ciki tun shekara 65. Shi ma wato na tuntube shi, Alhaji Bubakar Musa, yaya ne ra'ayin shi bisa kan wannan abun farin ciki, 'yan kaso na politique da militaire da aka saki, wanda shugaban ƙasa sa hannu bisa kan kuduri domin a sake su? Alhaji, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad, to da fatan kana lahiya kuma da fatan kai sallah lahiya da iyalai baki gaba ɗaya. To na ji tambayar ka a game da ra'ayina a game da wa'annan wa'anda aka saki, les prisonniers politiques. To da tsahin sojoji da tsahin 'yan siyasa da aka saki. To wannan ai iya cikin kira da 'yan ƙasa suka yi na cewa a musu afuwa. Kenan wannan ra'ayi ne na 'yan ƙasa da suka ce ya kamata a masu wa'annan wa'anda aka kama afuwa. Daga kowane ɓangare ai wa'anda aka sako akwai wa'anda daman suna gidan kaso tun ma ba zamanin shi Abdulrahman Tchiani shugaban ƙasa ya zo. To aka tambaya, 'yan ƙasa suka kawo iya cikin wannan shawarwari da aka ba da na cikin Assises Nationales. Kenan ka gani wannan ra'ayin 'yan ƙasa ne, shine gwamnati ta Général d'armée Abdulrahman Tchiani ta bi. Kenan ban ga ba abin da yake na wani cece kuce a game da shi wannan al'amari. Kuma yanzu ƙasar mu tana fuskantar ƙalubale iri-iri wanda ya kamata a yanzu mu tsaya mu fuskanci alƙibla ɗaya saboda mu tunkari ƙalubalen da suke tunkaro mu. Wannan ababe na ƙalubale fa ba ƙariya ba suka yi, suna nan a kwance, suna laɓe, suna jire ne su samu wata dama kawai in ya so sai su ce su kamu hari ko su kamu ababe wanda za su yamu samun ƙasa. To kuma yanzu ƙasar mu ta ɗauki turba na ci gaba, yanda muka gani su da suka zo 'yan CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général Abdulrahman Tchiani, na ganin wannan ƙasa tamu an yi refondé kinta, an tahi sur de nouvelles bases. To yanzu gashi nan aiki suna nan suna ta yi, al'amura suna nan suna ci gaba, kuma kwanciyar hankali ta fara dawo mu. To kenan yanzu kadda kuma hallo a tashi bayan shi yanzu wannan abu da aka yi na afuwa, amma juna afuwa don a samu a kama juna, a gudu tare a tsira tare. Kenan wannan al'amari ne ni wanda na yi maraba da shi, na yi maraba da shi. Ai dan le passé duk waɗanda suke bibiya ta tun da aka yi kudeta, su waɗannan 'yan siyasa da dama waɗanda suka gurfanar da ƙasar mu, na yi critiquer su ba dan ban na son su ba, me dan a gyara ni. To kuma a yanzu ina gani ai da yawa daga cikin su sun ɗauki darasi na al'amuran da ƙasar mu ta shiga ciki sakamakon sakaki nasu. Kenan a yanzu ban ce ba wani zai koma yayi. Yanzu wannan afuwa ce da aka yi wanda 'yan ƙasa suka tambaya. Akwai waɗanda suke 'yan wa'ancan gwamnatin ne da aka rushe aka sake su, kuma akwai waɗanda kafin ma wannan gwamnatin, kafin gwamnatin CNSP ta zo, suna gidan kaso. Akwai waɗanda su ma wancan tsohon gwamnatin suka kai gidan kaso, da yawa daga cikinsu an sake su. To kenan abu ne wanda daman kiran da shi shugaban ƙasa yi na a yahe ma juna, mu kama junanmu, kar mu kai mu sa haine a cikin zuciyarmu da gaba da sauransu. Wannan ba zai hudda mu ba. Dole ne sai mun tsaya mun yi karatun ta nutsu, kowane ɗan ƙasa ya san ƙasar ita ce a gabanmu.
Ba wani mutum ba ne muke jin haushi. Wallahi ni ban jin haushin kowa. Duk wanda suke bibiya ta tunda aka yi kudeta a lokacin nan, na ce yau ko da shi Bazoum zai yi saranda, ya ɗauki kadara ya riƙe, kar ya shiga cikin waɗansu abubuwa, ya san da ƙasar shi ce, kar ya nemi waɗansu ya ce a gashi gashi ko a kawo agaji daga wani guri. Da magana ta ƙare, da magana ta ƙare. Ka gani kenan, ni ba ni da matsala da kowa. Duk 'yan Nijar mu kasance yanzu tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya, mu samu mu hudda ƙasar mu daga kalubalen da take. Kuma a cikin wannan shi demand da aka yi na Assise Nationale, akwai reform da za a yi na system judiciaire kinmu, haraka ta shari'a za a sake ta. Wannan yanzu favoritism ya ƙare. Wannan tana wa wannan shine last chance da ake cewa wanda za a ba su 'yan siyasar da ko waɗanda daga can baya suka yi ababe na neman kawo hargitsi a cikin ƙasa. To kenan yanzu, daga yanzu fa reforme kin justice kin mu zami in ya so a lokacin nan kowane ɗan ƙasa in ya taka doka, to sandar doka za ta buge shi, saboda ƙasa ba za ta ci gaba ba. Kuma dole ne sai da doka, sai da gardafu, sai da kowane ɗan ƙasa ya san fa doka tana saman shi. To wannan shine kenan ni ra'ayina a game da shi wannan bayan Allah da aka saki, waɗanda daga cikin tsahin 'yan siyasa ko tsahin sojoji wanda can baya suka yi yunkuri na kama aka ce juyin mulki. To wanda duka dai yanzu dai aka saki, ni dai ina musu barka, Allah kawo su cikin iyalinsu lahiya. Kuma duk wanda suka yi laihin a can baya su yi karatun ta nutsu. Yanzu ho daga yanzu ho shikenan fa, daga yanzu shikenan, ba za a koma ba kuma gidan jiya. Amma cece ku ce bai taso ba, mu rungumi juna. Wallahi ƙalubale iya nan. Wa'annan nasarin da muka kora fa ba su yi ba nisa, da yawa suna nan a kewaye da ƙasashen mu. Kenan suna jire ne su samu wata chance el karama, wani dan bango tsage, to al'amuran ba za su mu kyau ba. To don haka wannan ni shine ra'ayina a game da su wa'annan wanda aka saki. Gaskiya na ji daɗin da aka sake su, kuma ya nuna mu cewa shi shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, shi wannan duka abin da 'yan ƙasa suke so shi ne yake yi. Kuma harka ta justice da aka ce haraka ta justice za a yi reform kinta tunda 'yan ƙasa suka tambaya. Kenan wannan ra'ayi ne na 'yan ƙasa, 'yan ƙasa ra'ayinsu ne na Assise Nationale duka iya cikin wannan kundin. Abubuwan da aka kawo na raskona ga ababen da za a yi su ne aka fara zartarwa. Kuma wannan ra'ayi ne na 'yan ƙasa. Kenan ni na amanna da wannan shi saki da aka yi na wa'annan prisonnier politique, kuma ina taya su murna. Kuma ina so kowanne daga cikin mu 'yan Nijar mu yi karatun ta nutsu, mu sa ƙasar mu gaba, mu sa ƙasar mu gaba. Ƙasar mu ta wahala tun da independence da aka bamu har yanzu muna cikin kwan gaba kwan baya, ana cewa mu ne kuta. Amma yanzu gashi ko wannan kinmu yanzu da aka wannan shekarar wannan aka ce economy kinmu, gashi abubuwan mu suna tafiya daidai. To kenan da Allah kal mu bata wannan tsari na tahiya, mu haɗa kanmu, mu hudda wata hen, mu hudda wani gaba, mu yahe ma juna, mu ma juna afuwa. Allah ma muna mishi laifi, amma in muka roƙe shi gafara zai gafarta mu. Kenan mu gafarta ma juna, mu rungumi juna, kuma hallo mu taya shi wannan gwamnati addu'a, Allah ya sa su kai ƙasar mu gaba. Wannan shine abin da zan faɗa. Malam Muhammad, Allah saka da alkhairi kai ma a game da ƙoƙarin da kake yi duka na wannan jin ra'ayoyi na 'yan Nijar daga kowane ɓangare, kana faɗi tashi ba don wani abu ba. Duka muke wannan gwagwarmaya da ni da kai a nan America saboda ƙasar mu ta huta daga kalubalen da ta samu kanta. To wannan shine, Allah sa mu dace, Allah taimaki wannan gwamnati na General Darme Abdulrahman Tchiani da shi da abokan aikin shi duka, Allah kama musu. Kuma duka 'yan Nijar mu tare gaba ɗaya mu dafa ma wannan gwamnati dan ta yi yusur. To haza wa salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shukran Alhaji Bubakar, Allah saka da alheri. Sai kuma mun shika a cikin Afirka Mafalka. Shafi na biyu ya zo daidai shi ma da kamar waɗannan, saboda a yau da muke wannan shirye-shiryen, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya taba magana a shekaran jiya a lokacin da ya yi jawabinsa a wannan taron ƙunshi, inda ya fito falo ya ce ai muna kallon ku munafukai, akwai su, akwai su nan cikin gida, akwai su kuma waje. To na wajen a yau, na wajen su ne suke babatu suna yin ababe wanda muka gani ba su dace ba, su huto suna wasu irin maganganu. Wannan kuma saboda ana amfani da yanar gizo Yau réseaux sociaux sun ba mutane damar su huto su yi ta magana, suna faɗin wasu ababe wanda idan ba a ɗauki sanda bulala ta iko ba, wannan maganganun za su kawo harmashi, za su kawo ababe da dama. Saboda fa shugaban ƙasar Burkina Faso a jiya, inda aka hau da drapeau, ya yi magana ga ma'aikata da suka zo da suke aiki tare da shi. Kun san in ya fito ɓaro teki ya ja hankalin 'yan ƙasarsa. Abin da yasa nake magana bisa kansa, saboda magana shi ta zo daidai da wanda shugaban ƙasar mu yayi. Ya ce to yana so ja hankalin mutanen nan duka cewar su san da cewa ba ma cikin mulkin demokradiyya ko kaɗan. Masu hutowa su yi magana, wasu su mai da martani, wannan yakan kawo bagai, yakan kawo kucece-kucece. Ya ce munafukai na gida tuntuna an kama wasu, an kama su, amma waɗancan da suke can suna ta abu, su san da sani radda suka shiga hannu, wallahi ba za su jin daɗi ba. Ibrahim Traoré faɗi haka. Zan sa muku shi da Faransanci kaɗan ku ji.
Parce que nous serons aussi sans état d'âme pour ceux-là qui vont se laisser manipuler. Seuls ceux qui sont cupides, ceux qui veulent tout pour eux-mêmes, peuvent se faire manipuler par ces apatrides-là. Restons concentrés. Et s'il faut qu'on le dise haut et fort ici, nous ne sommes pas dans une démocratie, nous sommes bien en révolution progressiste populaire. Il faut que tout le monde comprenne ça. Et c'est d'ailleurs plus étonnant que ceux-là qui sont censés être les intellectuels qui ont fait l'école peuvent imaginer qu'un pays peut se développer dans la démocratie. C'est faux. Qu'on nous cite un seul pays qui s'est développé dans la démocratie, ce n'est pas possible. La démocratie n'est que l'aboutissement. On passe forcément par une révolution et nous sommes bel et bien en révolution. Ceux qui ne l'avaient pas compris, on le dit encore haut et fort. Il faut que tout le monde incorpore cela. Et notre rôle de communiquer, d'expliquer, de faire comprendre ce que c'est que notre révolution, nous allons continuer à le jouer. Donc, cette question de démocratie ou de libertinage, d'action ou d'expression n'a pas sa place. Je l'ai dit une fois, autant que vous pensez que vous êtes libre de parler et d'agir, l'autre est libre de parler et d'agir également. Et là, nous aboutissons à une société de désordre. Et comme d'ailleurs, ça tombe bien que nous sommes en pleine célébration des journées patriotiques, le thème est d'ailleurs l'ordre et la discipline. On ne fait pas de révolution dans le désordre. C'est impossible. Et l'ordre, nous allons faire régner l'ordre et la discipline pour que nous puissions progresser. Parce que les réformes sociales, économiques, politiques, idéologiques ont besoin d'ordre et de discipline. Et tout un chacun a son rôle à jouer dans cela. Donc, appropriez-vous la révolution, parce que beaucoup de gens, depuis 2 ans maintenant, ont embarqué dans le bateau par opportunisme.
To kaji, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ibrahim Traoré ya ja hankali. Mu a Niger ba ma cikin révolution, amma muna cikin refondation. Saboda shi ne ma wannan kundin namu aka sa mashi sunan la charte de la refondation. Refondation babu bambanci tsakaninta da révolution. Shine nake so jama'a ku gane. Refondation shine komi sai an sake, sai an sake. A sheko idan ana so a sake a yi refondation, irin wannan mutanen da Ibrahim Traoré ya faɗi, Abdurrahman Tchiani ya faɗi, sai an ɗauki mataki. Yanzu a kwanakin nan shugaban ƙasa ya kama ragama sosai, ya zama président de la République, général d'armée. Ya kamata mu a fatar mu da muke gwagwarmaya a bisa kan réseaux sociaux, muna fatar shugaban ƙasar mu a yau ya nuna ma jama'a cewar ba ma cikin demokrasiya, ba demokrasi ba ce ba. Yau ana sauraron mutane, kowa ya fito ya faɗi abin da ya ga dama. Mutum ya fito ya zagi sojoji, mutum ya fito yana zancen kabilanci, mutum ya fito yana ababe. An ƙyale, an sa ido. Ba ma cikin demokrasi, muna cikin refondation wadda kuma soji ke mulki. Yanzu Zan tuntuɓi Dr. Hassan Kadiri bisa kiran da ke gare shi, me ya kamata a yi ma wannan mutanen wanda suke neman ta da zamana tsaye, wanda suke ababe kamar muna cikin wani mulkin demokarasiya, suna hutowa suna maganganu.
Wanda duk yake shiga a cikin yanar gizo ko cikin rediyo ko cikin Facebook ko cikin YouTube ko cikin TikTok ko cikin Twitter ko cikin Instagram ya yi lalakun magunguna na soki burutsu game da al'amarin ƙasar Nijar. To talakawan Nijar suka ce wannan kai tsaye duk inda yake cikin Nijar, inda yana cikin gida, hukuma ta sa a kamo shi. In aka kamo shi a sa mishi teni, a maka mai bindiga, a tura shi daji tare da suzawa. Ya wuce shi gani. In su iya ta daji shi tsaye a kashe shi, ba shi gidan ba. Duk wanda ya ƙara shigowa cikin rediyo ko cikin Facebook ko cikin TikTok yana lalakun magunguna game da mulkin ƙasar Nijar ko game da tafiyar ƙasar Nijar, yana ƙoƙarin kawo ci baya a cikin wannan al'amari, yana lalakun magunguna, hukuma kada ta yi sai a gwiwa. A sa duk inda yake, inda yana cikin Nijar, a zakalo shi a kamo shi. In kuma babu cikin Nijar, a hoke shi lokacin da duk ya shigo Nijar, a dahe shi, a rakkaba mishi tufahin soji, a ba shi bindiga ce ta daji. Ba shi kenan ba. Ya so shi gani su sozawa nan daga hita hilin daga suna kare dukiyoyin al'umma da rayukan al'umma, da shi ka ganin ba su ƙoƙari, har shi na da damar da shi ka shiga a cikin rediyo ko cikin yanar gizo yana soki burutsu game da bayan Allah waɗanda sun raida su mutu don ceton ƙasar Nijar. Sai shi ta taru su shiga ne. Eh, to wannan saƙo guda biyu saƙo ne na talakawa zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Allah ya ƙara tsawon kwana, Allah ya yi albarka, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya karya maka makiya gaba gare ka, baya gare ka, dama gare ka, hagu gare ka, sama gare ka, ƙasa gare ka.
Amin, amin, summa amin. Allah ya karba, Dr. Hassan Kadiri. To, abin da ka faɗi, Hassan Kadiri, haka ne. Ba na son shiga bisa kan al'amari wanda na gani ana yi bisa kan réseau wani lokaci. Kai da kanka Alhaji Dr. Kadiri ka huto ka mai da martani bisa kan wani bawan Allah dan uwana, wai aka ce wa ya huto ya yi zargi wa ba a yi buzanci ba. Kai ka ji da Allah, kai ka ji da Allah, kai ka ji da Allah, kai ba na ma shiga, ba na son shiga cikin wannan ma. Shugaban ƙasar mu magana yi, babu cikakken ɗan ƙasa kamar Abdurrahman Tchiani, wanda ya harshen Nijar ɗaya, biyu, uku. Yanzu haka kai guda ka iya ko biyu, uku ya fito, harsuna ne na Nijar. Ba na son shiga wannan fili. Mu kabila nawa ne Nijar? Nawa? Nawa? Ni ba abzine ne. Ba abzine ne pur, 100%. Ba ni da mélange. Billahi lazi, ban ko guda. Da ka gani ka san ni ba abzine ne. A ce wai gashi gashi ka ɗauko a zance, ba mu da wannan matsala a jamhuriyar Nijar. Docteur ka mai da martani a cikin réseaux sociaux. Amma a dinga hankali. Abinda Turawa suke nema kenan. To mu ba ma da wannan. Ba ma da. A yau, kabilu tubarkalla mu guda tara ne ko takwas a jamhuriyar Nijar. Hankalin mu ɗaya. Yau kai ka ce ba a yi buzanci ba. Ni ba abzine ba ne ba. Na yi magana in ce da me ba a yi buzanci ba. Yau an yi barbarci. Yau an yi barbarci. Eh? An yi tubanci. Ko an yi larabci. Ni ba na son ina shiga wannan. Parce que wannan in kana shiga irin wannan ma kana rage darajarka. Parce que irin wannan mutanen ma, c'est pas bon ma ni ina sa su cikin shiri na, ku gafarce ni, amma abin ya min zahi. Saboda ni shiri na ba shiri ba ne na shirme. To kaji. Ini bizagum bennan agali karu tum baga matini président warga tamajaq kai ma mos kai majaq ta mosa ma mos ma ta mos tamajaq ta sana amari tamajaq ma mos majaq ma ta mos tamajaq ta sana. Faut arrêter ces choses-là. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. A kwanan nan mun ji wani labari. Kun san ni kullum ina kallon talabijin. Wani labarin ban samun shi bisa talabijin. Wallahi, na aika saƙo zuwa ga directeur na gidan talabijin.
Usman Alhaji Ibrahim. Na ce mishi, "Monsieur le directeur, ni ina ganin wasu labaru bisa réseaux sociaux, kuma in na bincika sai in ga takarda da gaske ne, amma télévision ta Nijar ba ta faɗi. Amma mutane bisa réseau suna da labari, sai kaga takarda ta hoto ministère bisa réseaux sociaux, sai kaga an hudo takardar nan, ga ta nan bisa réseau, ga ta nan, ba ƙarya ba ne ha. Ministre de l'Intérieur ya signé, ministre kaza ya signé, amma da dare télévision ta Niger ba ta magana bisa wannan." Na tuntube shi wa, wallahi billahi lazi ya maido mana amsa. Ya ce min, "Wallahi grand frère Muhammad Ataka, wallahi mun kai magana sama. Wallahi talabijin ta Niger ta ce ta kai magana sama. Kullum ofishin ministrori ba su ba da labari a talabijin. Arrêté ministériel très important ba a kawowa gidan talabijin a karanta, sai dai mutane su ji ta yaran gizo. Ababe da dama yau, ni ababe da dama yau da na ji, wallahi sai in yi kallon talabijin babu, ba a gwadawa, babu." To da na tuntube shi, ce wallahi ba laifin su ba ne, ba a ba su labari, ba a kiransu a ba su. Mace mishi, ya kamata ka motsa, eh, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ka ga ma Cani wannan ba abu ba ne ba, saboda talabijin ta kasa ita ya kamata ta ba da labari kafin mu mu ɗauka ga réseaux sociaux. Kenan akwai wasu mutane a cikin ministère da suke fiddo labarin su aika ma 'yan gwagwarmaya abokaina. Ba laifi ba ne, ni ma ina cikin su aiko, ba laifi ba ne, amma a aika ma réseaux sociaux alors que la télévision nationale, la radio nationale ba su da labari, sai an kwaso. Haba jama'a, ku gane da abin da nake shi ni abin da ya taba talabijin ta Niger, ya taba gidan rediyo Niger, ya hau taba ni, saboda can na girma, can na koya magana, can aka hore ni. To bai kamata ba, ni wannan magana na so in yi ta, na yi ta saboda wannan labarin ma. Aka ce wai yanzu mun janye kanmu, rundunar sojojin Niger sun janye kansu a cikin haɗin gwiwar waton sojoji masu kokowa da Boko Haram a kogin Lac Chad, su ne Najeriya, Chadi, Niger da Kamaru. To, Niger kuma ta ba da hujja, ta ba da hujjar huta. A yau muna da filayen yaƙi da dama, kuma muna nan muna tono man fetur inda ake kama mana hari, ya kamata mu tsare arzikinmu. Wannan shi aka faɗi. To amma ni za ni comment kina bisa haka, ba wani ya gaya mini ba, amma nazari na ne. A gani na, abin da ya sa maka huta ma ƙwarai shi ne cewa wannan ƙasashen duka abokanmu har yanzu suna hulɗa da ƙasashen Turai. Har yanzu yawancinsu duka suna da conseiller militaire a cikinsu. Mutanen da suke hulɗa da makiyinka, kuma wannan haɗin gwiwar ai sirri ne, kowa ya ba da sirri, a ba da sirri a ta aiko kuwa bisa Boko Haram. Munafukanmu, makiyanmu suna tare da su, suna aiki tare da su. Mu kuma mu ɗauki sirrinmu mu ba da, mu raba da su. To kaji, kun gane abin da nake nufi? Dukkan su ƙasashen nan, Najeriya tana da conseiller militaire, tana tare da OTAN, wato NATO. Ko Chad tana tare da su, Kamaru tana tare da su. Ai ko gwanda mu janye kanmu, sirrinmu mu riƙe da kanmu. Mu ci gaba da roƙon Allah da alkunutu, insha Allah za mu kawo ƙarshen Boko Haram a iyakanmu. Amma muna tare da su, ana gallaza mana, muna ba su sirri, ana gallaza mana. Abin da nake so ku gane jama'a, to kashi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ban taba ganin mulki mai ilimi ba. Mulkin soji mai ilimi mai tsinkaye kamar wannan mulkin. Tun da Allah ya yi jamhuriyar Nijar, ba mu taba samun mulki wanda yi wannan ba shekara 65. Ilimi ne ba. Wai sojojin nan kuna kallon su in suka fito suna tare da sun sa tarayi. Kowa kuma mutum in kaga soji tarayi sai ka ce wai ba ilimi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Irin ilimin da sojojin mu ke gare su babu a duniya wanda ke da. He, he, wannan fitar ba a hutowa. Kwanaki na gaya muku wani abin sojin mu ba su fitowa su yi magana. Eh, wani abin in ka yi shi ma bari buga gaba kawai i an gani. Eh, in ka fito kaka ce ni na yi kaza na yi kaza, shine sojojin mu suke. Ba sa fitowa su yi babatu su ce mun yi kaza mun yi kaza, a'a, sai dai ku gani sur le terrain an yi abu.
To wannan hutar da muka yi ba wani abu ba ne illa strategy ce. Strategy ce. Yau abu ya sha mana kai. Ƙasar mu ba ƙaramar ƙasa ba ce. Sojojinmu da muka kai muka aje can, ana amfani da sirrinmu. Ya kamata mu kwato su mu huta cikin wannan gurbin. Mun huta kuma mun huta. Za mu kawo sojojinmu inda muka iya yi, kuma in sha ma Allahu Boko Haram iyaka a wajen Difa an ɗauki matakai. To kaji. Jama'a, Muhammadu ta kai ka ƙarshen shirin daga nan Amurka. Allah Ubangiji ya sa an gane. Sai kuma ranar Subdu ku yi ƙoƙari ku tarbe.